Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar daga bakin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo muku labarai kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin za ku ji yadda take kayawa tsakanin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani da kuma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani bisa ƙoƙarin da yake yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wajen ganin cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba 100% sakamakon yadda ƙasar ta lalace. Amma a halin yanzu, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake gudanar da wasu ayyuka wanda yake so ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. A yanzu haka ga wannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu a dangane da batutuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Shirin da za mu soma daga fadar shugaban ƙasa domin sanar da ku cewa shugaban ƙasan, bugu da ƙari shugaban majalisar koli ta CNSP, General Brigade Tchiani Abdurrahman, a ranar yau ɗin nan ya gana da ƙungiyar iyayen 'yan makaranta waɗanda suka je su tattauna su gana da shi akan shirye-shiryen da gwamnatin ta yi domin komawa karatun boko a ranar jibi Litinin 28 ga wannan watan na Oktoba da muke ciki idan Allah yarda. To shugaban ƙasan dai ya tabbatar musu da cewa babu wata tantama, gwamnatin ta ɗau dukkan matakan da suka wajaba, domin hakikanin gaskiya a ranar Litinin ɗin 28 ga wannan watan na Oktoba har zuwa ƙarshen shekaran ya kasance ɗalibai da malaman su kowa ya yi aikinsa a cikin tsanaki ba tare da fuskantar wata matsala ko ɗaya ba. Madam Kimba Jimma, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar iyayen 'yan makarantar, ta yi ƙarin bayani kamar haka.
Yau muna ma Allah godiya yau da General Tchiani ya tarbe mu, muka zo wurin shi aka tattamna ga wanga zuwa kaman gobe da za a kama lakwal. Mun ji daɗin wanga abu. Kira da ke gare ni, ina kira da babban murya mushinan lakwal. Muna so in Allah ya kai mu rai ra'atanin, muna so kowa ya kama wurin aikin shi, saboda yaran mu na nan na ta jin daɗi, suna ta jin daɗi, lakwal ta tashi. Haka muke so ga 'yan sandika da mushinan duk kowa dai muna kira a kama hanyar lakwal ra'atanin Allah ya kai mu rai. Kuma ina kira da babban murya, muna ma godiya CNSP. Wanga examen na certificate da aka maido yau mun ji daɗin shi. Tun zamanin da muka yi har takarda muka yi muka aji ta a maido mu certificate ba ta zo ba. Yanzu ne muka san lalle an jaraba ma diyanmu, mu ga lalle mai iyawa da wanda bai iyawa. Ba laihi ba ne ba, ya yi ka je gaba a koro ka baya.
Muna da godiya kuma ga tun daga da minista.
Eh, ai ba a mance ƙungiya.
Ita ce babbai, tunda ita ta kama kan maciji, mu muna riƙe da wuce. Wallahi tana ƙoƙari, mace ce mai kaman maza. Mace ce mai kaman maza. Tunda mun gani ko yanzu da za a kama lakwal ga ta hita ta zagaye ƙasa, abin da ba mu gani ba. Ta zagaye ƙasa ta shi matsala inda take da inda babu ita da a gyara, ko ba haka ba? Kuma yanzu mun gani, muna da labari duka na ƙasa ƙasa. Wannan wuri na lakwal duk da aka sa aka gauta rantare a yi ta nan wanda ruwa suka ma ɓanna, mun shi duk an ce ma duk lakwal an sake su. To ai farin cikin mu ne wannan.
Daga nasu ɓangare, Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine na ci gaba da ziyarar aikin da yake yi a birnin Washington na ƙasar Amurka. A baya bayan nan dai Prime Minister ya halarci wani taro da aka yi a ofishin asusun ba da lamuni na duniya a can birnin na Washington. Taron da ya haɗa ministocin kuɗi da tattalin arziki na ƙasashe mambobin ƙungiyar UEMOA. Taron ya samu halartar mataimakin daraktan asusun na FMI, sun kuma tattauna domin duba halin da tattalin arzikin ƙasashen na yankin Afirka ta Yamma masu amfani da kuɗin sefa ke ciki. A taƙaice dai taron ya gano cewa babu wani kace na ce, tattalin arzikin ƙasashen ba ya da wata matsala ko ɗaya, illa wasu 'yan bambance-bambance da ake samu daga wannan ƙasa zuwa wancan, dangance da alal misali matsalolin da canje-canjen yanayi ke jawowa, wanda yake haddasa gibi ta fannin magana abincin bakin jama'a talakawa. Duk dai a ofishin asusun ba da lamuni na duniya, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da daraktan asusun ba da lamuni na duniya FMI reshen Afirka, inda suka tattauna da shi akan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma asusun na FMI. Nan ɗin ma dai babban magana da aka tattauna shine a ga yadda asusun zai amince ya ba Nijar kyakkyawar hulɗa ko kuma ya ba ta kyakkyawar yarda domin tafiyar da hulɗa ta fannin harkokin kuɗi mai inganci ƙwarai da gaske. Daga nan Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya wuce ofishin sakataren kula da harkokin wajen ƙasar Amurka, inda can ɗin ya gana da mataimakin sakataren harkokin wajen ƙasar ta Amurka, sun kuma tattauna akan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Amurka. Kana daga bisani Prime Minister ya yi wasu gananaki masu dama da wasu mayya-mayyan jigajigan kula da harkokin kuɗi na duniya da ma abokan hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, alal misali ƙasar Jamus. Daga nan ɓangare, ministar kula da harkokin ilimi Dr. Elizabeth Sherif a ranar yau ɗin nan ne ta jagoranci soma jarabawar ɗaukar sabin ɗalibai waɗanda za su shiga makarantar sakandare ta kimiyya, College Scientific a turance. Hukumomin ƙasar nan sun kafa wannan makarantar ne domin taimakawa ga bunƙasa ilimin kimiyya da fasaha ta yadda za a inganta maganar tattalin arzikin ƙasar nan. Ɗaya daga cikin masu ba ministar ilimin shawara cewa da Isufu Arzika, biyo bayan wannan ƙaddamar da soma jarabawar da aka yi, yayi wa abokan aikin sashen Faransanci ƙarin bayani kamar haka.
Bayan lycée d'excellence wanga da an ka sani da lycée scientifique, sai an ce to bari a buɗe college shi ma wanda zai ba yara ilimi irin wannan na kimiyya na ƙwarewa wajen ƙere-ƙere. Shi an muhari an ce a faro da ƙasa. In ma ba a je firamare ba, 'yan firamaren da sun samu certificate mai ƙarfi mai ƙwari, don ku duk a tara su su samu su zo su yi concours wanga. Dan college in déjà ana ga ƙera shi, ana ga gina shi, ana ga gyara shi. In Allah ya yarda azuzuwa da makwani da komi yana nan. Dan Tchiani ya ba da duk abin da President Tchiani ya ba da duk abin da kamata dan saboda yaran su samu wurin azuzuwa na karatu kuma da wurin kwana. Don shi mun ka zo su 616 ne duka ƙasar Nijar, don kuma ya shahi jahohi duka. Kuma alhamdulillahi mata da 'yan mata da 'yan maza suna gwagwarmayan yawa. Lalle 'yan maza sun yawa da kaɗan, amma abin da gibirgiya shi ne muna ga yara 'yan maza da yara 'yan mata matasa duk sun mai da hankali ga karatu. Don shi ne ministar ta zo yau saboda ta buɗe wannan jarabawa, saboda yaran mu ba su ƙarfi kuma mu gwada musu lalle muna tare da su daga yau har inda za mu iske wataran. Alhamdulillah gurin mu ga Nijar ta samu mailimanta sanannu cikin duniya ya tabbata.
To game da wannan jarabawa ta shiga makarantar kimiyya, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuf Labo shi ma daga nasu ɓangare ya jagoranci yadda aka soma jarabawar a cikin jihar ta Damagaram. Ga rahoton da wakiliyarmu ya Atu Mamadu ta aiko mana daga can Damagaram din.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin.
Yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya gana da iyayen yara akan komawa makaranta da za a yi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka ce a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.